Shugabannin ƙasashen ECOWAS sun bayar da umarni ga dakarun sojin ƙungiyar su ɗaura ɗamarar kai yaƙi Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Sanarwar da Umar Aliyu Ture, shugaban hukumar ECOWAS, ya karanta bayan taron sirri da suka gudanar. Shugabannin ƙungiyar sun ba da umarnin bijiro da dakarun ko ta kwana na ECOWAS da yiwuwar tilastawa Nijar aiki da ƙudurorin ƙungiyar ƙasashen. Sun cimma wannan matsaya ce yayin taron gaggawa da suka gudanar ranar Alhamis a Abuja. Sai dai ba za a iya fayyace ƙarara ko umarnin yana nufin dakarun sojin ECOWAS za su aukawa Nijar da yaƙi ko kuma za su ɗaura ɗamara su zauna cikin shirin yaƙi ba ne kawai. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda shi ma ya halarci taron kolin na Abuja, ya buƙaci sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum da su sako shi ba tare da jinkiri ba. Ya bayyana matakin da sojojin na Nijar suka ɗauka a matsayin na ta'addanci, kuma ya buƙaci ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki matakin soji domin mayar da hamɓararren shugaban bisa mulki. Mako 2 kenan da dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa suka hamɓarar da Bazoum Muhammad daga kan mulki tare da tsare shi a wani al'amarin juyin mulkin soji na baya-bayan nan da ke naso a faɗin nahiyar Afirka. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta nemi a saki yara 80 da aka sace a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta yi da satar yaran, inda ta yi kira ga hukumomin Najeriya su hukunta waɗanda suka aikata laifin. Kazalika ta jajanta wa gwamnatin Najeriya da kuma iyayen yaran da aka sace, tana mai cewa za ta ci gaba da bayar da gudunmawa da Najeriya ke buƙata wajen yaƙi da ta'addanci. A makon jiya ne wasu 'yan bindiga suka sace yara akalla 80 a jihar Zamfara lokacin da suka je yin ice da sanyin safe. Kotun sauraron korafin zaɓe da ke zama a Kano ta soke zaɓen Honorable Muktar Umar Yarima mai wakiltar Tarauni a majalisar wakilai saboda amfani da takardun shaidar kammala karatu na bogi. A hukuncin da alƙalan kotun uku suka bayar, sun ce sun sami Yarima da gabatar da takardar kammala karatun firamare na bogi. Don haka kotun ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC, Honorable Hafizu Ibrahim Kawu, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Daga baya Kawu ya shigar da ƙara inda ya ƙalubalanci sakamakon zaɓen a bisa zargin gabatar da takardun bogi daga ɓangaren wanda ya yi nasara. Bayern Munich ta amince za ta sayi ɗan ƙwallon Tottenham Harry Kane kan fam miliyan 86.4. Kane mai shekaru 30 yana da sauran ƙunshin kaka ɗaya wanda za ta ƙare a ƙarshen wasannin bana. Zaɓi na wajensa ko zai yadda ya bar wato wasar Premier zuwa buga wato Bundesliga. Kane shine kan gaba a yawan ciwa Tottenham ƙwallaye a tarihi mai 280 a raga a wasa 435.